Mu siyasar mu ta rayuwa ce, ba siyasa ce ta buƙata ba, ba siyasa ce ta wani buri ko ta gasa ba ko ta kecere ne ba, a'a. Kuma babban abin da ya kamata ku sani cewa wannan jam'iyya ta mu, kada wani mutum ya yi tunanin za mu fita. In ka ga rabu da jam'iyyar ADC, to gwamnati ce ta ce ta soke ta, ko kuma INEC ta ce ba ruwanta ta soke. In ba wannan ba, muna nan. Shiga sojan Badakare, Badakare ya ce ya shiga soja in ba daɗi shekara 70, in kuma ya ji daɗi 150. To mu ma haka. Yawa da muna nan a cikin ADC, babu abin da zai fitar da mu a cikin, kuma babu wani abu da zai ko wata lalata da za ta sa mu mu harzuka mu fita daga ADC, babu. Mun riga mun shiga ko mun riƙe ta, kuma za mu ci gaba da tafiya har abada. Kowannen mai yarda cewa zai rayu a ADC har abada, domin har kowace lalata ma sai mun ga ƙarshen ta. Kuma in an haife ta ta zo duniya, muna da almakashi. Kada ku yarda ku ɓata lokacin ku wajen sukar wani mutum ko aibanta wani mutum da shauransu, domin kamar yadda Haruna Oji yake cewa, mai maɗi tafi ki siyar tun mai zuma ba ta zo ba. Duk wata fuffuka da wani ɗan adam zai yi, ka ƙyale shi, lokaci ne za a yi lokacin da ba zai iya komai ba. Mu ko so muke da mu da 'ya'yanmu da mu su zama suna yaƙi don tabbatar da adalci da alheri a wannan ƙasa da kuma Afirka gaba ɗaya. Tunaninmu ya fi ƙarfin ɗan ƙaramin lokaci, ɗan ƙaramin tunani, ba na abin yake ba. Ai zomo ya fi kare gudu, waige da yake sake kama shi. Wanda duk ya zama da bai isa ba, dan me zaka ɓata lokaci a kansa? Wanda bai san mutunci da kima da daraja ba, don kai magana a kansa ya kai girmama shi. Daga kada ku yadda ku dinga zagin wani mutum ko cin mutunci. A wannan tafiya ba zagi, ba cin mutunci, ba muzanta, amma ba zai hana ɗan siyasa ya cashe ba, kamar irin su Babawo. Ai wannan shine karatunsu, ko muna buƙatar su. In ba irin su ma tafiya ba za ta yi kyau ba.